Rundunar 'Yan Sandan Najeriya za ta fara amfani da fasahar zamani wajen rijistar motoci. Ƙungiyar Lauyoyi ta ƙasa ta baiwa Sufeto Janar na 'Yan Sanda wa'adin kwanaki 7 ya dakatar da bayar da satifiket na CMRIS ga masu ababen hawa. Jihar Zamfara ta zamo ta farko wajen lashe jarrabawar ɗalibai masu hazaƙa a arewacin ƙasar, kuma ta biyu a Najeriya. An sako 'yan jaridar Kaduna da aka yi garkuwa da su tare da iyalansu. Gwamnatin jihar Kano ta ƙudiri aniyar rushe gine-ginen da ba bisa ƙa'ida ba. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya isa New Jersey bayan sallamarsa daga asibiti. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labarun Al'umma TV, mai karanta muku Rabi'atul Adam, ga cikakkun labarun. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta fara amfani da fasahar zamani wajen rijistar motoci a ƙasar nan nan da kwanaki 14. Rundunar ta ce daga ranar 29 ga watan Yuli na shekarar 2024 sabon tsarin mai amfani da na'urorin zamani zai fara aiki domin inganta tsaro a sassan ƙasar. Kakakin rundunar Olumuyiwa Adejobi a cikin wata sanarwa ya ce tsarin, wanda ake yi wa laƙabi da eCMRIS, zai taimaka wajen inganta aikin jami'an 'yan sanda wajen gudanar da bincike da daƙile aikata laifuka ta amfani da ababen hawa, har ma da ayyukan 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya. Sanarwar ta ce sabon tsarin rijistar ababen hawa zai riƙa amfani da fasahar zamani wajen tattara bayanan kai tsaye na ababen hawa da waɗanda suka mallake su da kuma ayyukan da suke yi da su. Hakan na nufin daga lokacin fara aiki da wannan sabon tsarin, duk wasu sauye-sauye na takardun mota ko kuma wasu sassan motar za su gudana cikin sauƙi, ba kamar yadda a baya ake ɗaukar lokacin haɗa irin waɗannan takardu ba. Ƙungiyar Lauyoyin Najeriya mai kula da ra'ayoyin jama'a ta bayar da wa'adi mai tsanani ga Sufeto Janar na 'Yan Sanda Kayode Egbetokun, inda ta buƙaci da a gaggauta soke umarnin da aka bayar kan rajistar motoci. Umarnin ya umarci masu ababen hawa a faɗin ƙasar nan da su yi rijista da kuma samun takardar shaidar tsarin bayanan ababen hawa a kan kuɗi 6,000. Ƙungiyar ta yi tambaya kan dalilin da ya sa rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayar da takardar shaidar, inda ta ce babu wata doka da ta baiwa 'yan sanda ikon bayar da irin wannan lasisi ko satifiket ga masu ababen hawa biyo bayan rijistar mota a ofishin da suka dace. Ta buƙaci da a dakatar da bayar da kuma aiwatar da takardun shaida na CMRIS, inda ta buƙaci Sufeto Janar da ya bayar da umarnin dakatar da wannan aiki a faɗin ƙasar. Jihar Zamfara ta fi kowace jiha a arewacin Najeriya kuma ta biyu a faɗin Najeriya wajen gudanar da jarrabawar share fage da ɗalibai masu hazaƙa da kuma shirya jarrabawar ta ƙasa NECO. A makon da ya gabata ne hukumar shirya jarrabawar ta ƙasa ta fitar da sakamakon jarrabawar shekarar 2024 don shiga makarantar gwamnatin tarayya da ke Suleja a jihar Niger. Wakilinmu Bashar Ibrahim Anka na ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara, Suleiman Bala Idris ya fitar a ranar Lahadi, ya ce jihar Zamfara ta samu mafi yawan maki, inda ta zama jiha mafi inganci a ɗaukacin Arewa. Ya ƙara da cewa a faɗin ƙasar nan Zamfara ta zo ta biyu da haziƙan ɗalibai 30, yayin da jihar Anambra ta samu matsayi na ɗaya da ɗalibai 35. Ɗaliban jihar Zamfara sun samu gagarumar nasara a jarrabawar NECO ta ɗalibai masu hazaƙa a cikin jihohin Arewa 19. A karon farko, jihar Zamfara ta yi fice a fagen gasa, wanda ke nuna gagarumin sauyi daga inda ta saba a ƙasa dangane da tsarin ayyuka. Hukumar shirya jarrabawar NECO ta shirya jarrabawar haziƙan yara masu hazaƙa a kwalejin gwamnatin tarayya ta Suleja. 'Yan makarantar firamare na shekarar ƙarshe ne kawai 'yan ƙasa da shekaru 11 za su iya yin jarrabawar nan da watan Disamba. Kwalejin gwamnatin tarayya ta Suleja wuri ne na horar da yara masu hazaƙa da hazaƙa na Najeriya, yana ba da damammaki ga ƙwararrun ɗalibai don haɓaka iliminsu da ci gaban fasaha. Ɗaliban sun ci gajiyar tallafin karatu na gwamnatin tarayya ta hanyar koyarwa, kuɗin jarrabawar waje, shiga jirgi, ciyarwa da littattafan karatu. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, labaran Al'umma TV.
Hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Filato ta ce adadin ɗaliban da suka mutu yayin rushewar ginin wata makaranta ya kai mutane 22, sannan fiye da 130 suka jikkata. Lamarin ya faru ne a wata makaranta mai hawa biyu da ake kira Science Academy da ke Jos a jihar Filato, lokacin da ɗalibai ke tsaka da karatu kana wasu daga cikinsu ke rubuta jarrabawa. Wata majiya ta ce tun da farko iyaye da dama ke cikin matuƙar kaɗuwa sun ga yadda aka riƙa ciro gawawwakin 'ya'yansu daga cikin ɓaraguzai, yayin da masu aikin ceto suka riƙa amfani da hannayensu wajen tono burbushin ginin kankare domin kaiwa ga yaran da ya danne. Kawo yanzu dai ba a san musabbabin rugujewar ginin ba, sai dai gwamnatin jihar ta ɗora alhakin lamarin akan rashin ingancin ginin da aka yi a kusa da wata madatsar ruwa da ke gaɓar kogi. An yi kira ga al'umma da su ci gaba da yi wa shugabanni addu'o'i, musamman masu riƙe da sarautun gargajiya, domin sauke nauyin da ya rataya a kansu. Sabon Lawanin Jakusko, Alhaji Sabo Lamido Jakusko, ne ya yi wannan kiran jim kaɗan bayan kammala naɗinsa a fadar Mai Martaba Sarkin Bade, Alhaji Abubakar Umar Suleiman Mai Bade. Wakilinmu da ke jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban wannan rahoton.
Sabon lawanin na Jakusko, Alhaji Sabo Lamido, ya yi godiya matuƙa ga Mai Martaba Sarkin Bade, Alhaji Abubakar Umar Suleiman, duba da yadda ya duba cancanta ya bashi wannan matsayi na lawanin a Jakusko. Kana ya kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Jakusko da su bashi haɗin kai domin sauke wannan nauyi da ya rataya a kansa.
Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙauna daga cikin al'ummar ƙasar masarautar Baderi. Mu kuma da muke da matsayi daban-daban da Mai Martaba ya bamu alfarma, Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara mana himma, mu dafa masa ya cimma burin ganin cewa masarautar Bade ta kai ƙololuwar daraja yadda kowace masarauta take a duniya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tare da shi da mukarrabansa da 'yan majalisarsa, muna ƙara godiya wadda ba ta misaltuwa. Alhamdulillah.
Mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Yobe, Honorable Yawo Usman Daciya, ya shawarci sabon lawanin na Jakusko, Alhaji Sabon Lamido, da ya ci gaba da wanzar da ayyukansa na alkhairi kamar yadda ya saba a baya.
Ya ci gaba da abin da yake na alheri a ƙasar Jakusko, a cikin garin Jakusko da kewayenta. Yakan ba da kuɗin mai wata rana in mai ya short, yakan gyara boreholes in boreholes suka dan samu matsaloli kafin a kai wa gwamnati. To ni na imani kawai zai double ne kawai. In da yana ba da 10, yanzu kuma na san zai ba da 50 ko 100 gaba ɗaya. To su mutane kuma a yi haƙuri a nema irin wannan, za a samu wani yana da ra'ayinsa. To amma kowane ne in ya samu abin da ransa yake so, to ya zo daidai da Allah, abin da Allah yake so ne. Babu wani wanda zai iya canja abin da Allah ya shirya shi. To an sani an yi delay na wajen shekara 6 babu lawani. To ina ga kamar shine alherin da ya kawo yanzu kenan.
A nasa ɓangaren, Sarkin Fulani kana shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Jakusko, Alhaji Adamu Lamido, ya gode wa Allah maɗaukacin sarki, kane godiya ga martaba bisa irin wannan karamci da ya ba wa Alhaji Sabo Lamido.
Mu kamanta mutane adalci, mu tabbatar da kuma mun samu lafiya da zaman lafiya da biyayya ga ita wannan fadanmu wanda ta bamu wannan matsayi na lawanci, da biyayya ga gwamnatinmu ta karamar hukuma ta Jakusko Local Government, ga biyayya ga babbar gwamnatinmu ta jihar Yobe ta mai girma Mai Mala Buni. Na mar godiya ƙwarai da gaske da ke duk dai wannan a ƙarƙashin gwamnatinsa ake ta wannan hidimomi na alheri. Alhamdulillahi.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku da muhimman kanin su. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta fara amfani da fasahar zamani wajen rijistar motoci. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta baiwa Sufeto Janar na 'yan sanda wa'adin kwanaki 7 ya dakatar da bayar da satifiket na CMRIS ga masu ababen hawa. Jihar Zamfara ta zamo ta farko wajen lashe jarrabawar ɗalibai masu hazaƙa a arewacin ƙasar, kuma ta biyu a Najeriya. An sako 'yan jaridar Kaduna da aka yi garkuwa da su tare da iyalansu. Gwamnatin jihar Kano ta ƙudiri aniyar rushe gine-ginen da ba bisa ƙa'ida ba.
Tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya isa New Jersey bayan sallamarsa daga asibiti. Barkanmu da dawowa. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Kaduna ta ce an sako 'yan jaridar nan biyu, Abdulgafar Alabelewe da Abdulrahim Audu, da 'yan bindiga suka sace tare da iyalansu a jihar cikin makon da ya gabata. Shugaban ƙungiyar Asma'u Yawo Halilu ta miƙa saƙon godiya ga ofishin kwamishinan 'yan sandan jihar da ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da babban sifetan 'yan sandan ƙasar da gwamnatin Kaduna da shugaban ƙungiyoyi NUJ da kuma sauran al'umma da suka taimaka da addu'o'i har aka kai ga sakin 'yan jaridar. A makon da ya gabata dai wasu 'yan bindiga suka saci 'yan jarida biyu tare da matansu da 'ya'yansu a jihar Kaduna. Gamayyar ƙungiyar malamai ta matasan Arewa ta yi alawadai da ɗaukacin malamai, limamai da ke yin tsokaci kan batun da ke kawo cikas ga haɗin kai da zaman lafiya a Najeriya. Sun ce akwai kuskuren da malamai ke yi kan sake fasalin dokar jihar Sokoto kan Majalisar Sarkin Musulmi. Shugaban ƙungiyar Abdulrahman Jibril Funtuwa ne ya bayyana hakan yayin wani taron bita na kwanaki 2 domin faɗakar da malamai kan buƙatun tantance duk wani bayani da ya shafi masarautar kafin yin tsokaci. Shugaban ya ce daga cikin koyarwar addinin Musulunci a daina yaɗa jita-jita, yanke hukunci kan batutuwa ko yanke hukunci kafin tantance labari. A cikin ƙudurori da shawarwari da suka bayar bayan taron yini biyu wanda sakataren ƙungiya na ƙasa Mubarak Aliyu ya sanya wa hannu, ya ce taron limaman Arewa ya tattauna muhimmancin tantance duk wani bayani kafin yin tsokaci a wajen wa'azin addini. Ƙungiyar ta buƙaci malamai da limamai da su ji tsoron Allah su faɗi gaskiya bayan sun tabbatar da duk wani lamari na zaman lafiya a ƙasar nan. Gwamnatin jihar Kano ta ci alwashin ci gaba da rushe gine-ginen da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba, inda ta ƙudiri rushe gine-ginen da ke iyakar Badalawa wanda ya haɗe kan titin tsohuwar Jami'ar Bayero da ke Kano. Wakilinmu da ke Kano Walid Yusuf Hari na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Gwamnatin da ta ayyana ci gaba da rushe-rushen da ta soma yi tun a farkon sanda ta fara mulki a shekarar 2023. Rushe-rushen zai ci gaba inda za ta rushe gine-ginen da ke Badalawa ta kan titin da ya haɗe tsohuwar Jami'ar Bayero. Gine-ginen da sun daɗe tun kafin zuwan gwamnatin aka samar da su, sun haɗar da kasuwanni, gidaje da gidajen mai, da wajen da al'umma suke yin sana'o'i. A wata zantawa da kafar sadarwa ta Rahama TV ta yi da sakataren ƙungiyar masu gine-gine ta Haure, Malam Ismaila Bello, ya shaida mana irin matakan da suke shirin ɗauka.
To, a taƙaice dai sunana Sama'ila Bello, sakatare na wannan ƙungiya tamu BUK Haure Properties. Mu ne muka mallaki gurare akan titin BUK. Akwai wani lokaci a baya can da gwamnatin jihar Kano ta zo ta sa mana jan fenti akan gurarenmu wanda mun mallake shi ta hanya mai kyau kuma ta hanyar da ta dace. Bayan nan kuma muka tafi kotu, muka kai ƙara kotu. Mun je kotu a wannan lokacin an dakatar da ɓangaren gwamnati cewar su daina mana barazana da ƙwace mana guri ko kuma rushe mana gurare. To unfortunately shekaran jiya kuma muka tashi muka ga disan kuma a bayan KNUPDA, Ministry of Land kuma su ma sun zo sun ƙara shafa mana jan fenti.
Ya kuma tabbatar da za su ci gaba da bin kadin shari'ar tare da fatan samun nasara a kan wannan yunƙuri da suke yi.
Ko badalan da yake gani an zo an tada ita ma babu. So duk gidan da kake yake cikin birnin Kano, in dai ginin ƙasa ne da ginin badala aka yi shi. Mutane ne wanda suke zuwa jakuna suke sassaƙe badala suke shiga su je su tada bulo kuma su yi ginin su. Babu badalan nan ma kwata-kwata. Mataki na shari'a a cikin ma da akwai wanda aka yi judgment. Already suna judgment ɗinsu a hannu. Akwai kuma wanda za a ci gaba da yi ranar 25 ga wannan watan da muke ciki. Za a ci gaba da wannan shari'a. To already kuma gwamnatin an riga an gaya masu ana gaban shari'a, kuma ina tunanin ko kuma abin da kowa ya sani ne, ita wannan gwamnatin ai kotu ce ta kawo ta, shari'a ce ta kawo ta. Da babu shari'a kowa baya zaman doka, shi kenan sai zo ya abin da yake. Amma shi kansa ya yi kukan cewa za a yi masa rashin adalci, kuma Allah ya taimake shi, Allah ya yi masa adalcin aka ba shi mulki.
Wannan mulkin da aka bashi jarabawa Allah yi masa. Za mu ci gaba da shari'a daga nan har gaban Allah.
A wani labarin kuma, ana zargin wasu mutane da bin wa fadar Mai Martaba Sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi wuta. Wata majiya daga fadar wadda ta nemi a sakaye sunanta ta shaida faruwar al'amarin, inda ta tabbatar da faruwar al'amarin a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 11 na dare. Majiyar ta ce ɗaya daga cikin fadojin sarkin da ke Ƙofar Kudu, inda sarkin ke zaman sauraron shari'a a duk ranar Litinin, ita ce wannan ibtila'i ya faɗawa. A cewar majiyar, Ƙofar Kudu ce inda take kan hanyar shiga cikin gidan sarkin, yayin da ta haɗe ƙofar da ke cikin gidan da waje. Majiyar ta ci gaba da cewa an ɓalle mukullin ƙofar fadar inda aka cinna mata wuta, kana suka ranta a nakare. Zuwa sanda muke haɗa muku wannan rahoton, karagar mulkin da ke cikin fadar, na'urar sanyaya ɗaki da sauran kayayyaki sun ƙone ƙurmus. Da aka tuntuɓi kakakin hukumar kashe gobara na jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya tabbatar da faruwar al'amarin. Daga ƙarshe, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Baffa Babba Ɗan Agundi a matsayin sabon Darakta Janar na Cibiyar Bunƙasa Tattalin Arziki ta Ƙasa da aka fi sani da NPC. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya sanya wa hannu kuma aka raba wa manema labarai. Ɗan Agundi dai shi ne tsohon shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Kano, ya kuma taɓa riƙe matsayin manajan darakta na Hukumar Kula da Zirga-zirgar Ababen Hawa ta Jihar Kano, KAROTA, a lokacin tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shugaban ƙasar ya yi fatan sabon babban daraktan zai sanya kishin ƙasa wajen inganta ayyukan hukumar. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Ari, labarun al'umma.
Manoma a jihar Bauchi na ci gaba da kokawa kan tsadar takin zamani. Manoman sun ce tsadar na zuwa lokacin da abinci da kayan masarufi ke ci gaba da tashin gwauron zabi. A zantawarsa da wakilinmu, wani jami'in aikin gona na jihar ya ce akwai wasu dabaru da za a kauce wa yawan amfani da takin zamani. Daga jihar Bauchi, wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na ci gaba da wannan rahoton.
Manoman dai na nanata cewar tsadar takin zamanin ya zo a lokacin da al'umma ke fama da tsadar kayan abincin sanyawa a bakin salati. Malam Abdullahi Muhammad Sintali wani manomi ne a nan jihar Bauchi da ya ce duk da tsadar takin ba zai hana su saya ba, amma kuma suna ji a jikinsu.
To, alhamdulillah, tsadar taki kan ba zai ai tsada baya hana yin aiki, sai dai in lokacin aiki bai zo ba. Tsadan taki kan muna ɗan fama da shi, don akallanta yanzu taki yuriya dai muna sayan sa 40,000 ba biyu, 40 ba ɗaya. NPK ɗin nan kuma akwai wanda muke sayan sa 25, 27 zuwa 30 har da sama ma.
Kana ga cewar hakan zai sa wasu kana ga za su iya saya?
Gaskiya magana ta fi sabilillahi, ba kowa zai iya noma ba wani in dai ta ɓangaren taki ne. Ba dan komai ba, taki ya yi tsada, ga tsadar yanayi da ake ciki, ga abin da za a ci ma ya zama aiki.
Me ya kiranka ga hukumomi na su sassauta musamman harkar takin?
Alhamdulillah. A kira na ga hukuma, don Allah su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su taimaka yadda Allah ya taimake su ya ba su nauyin jagorancin al'umma. Don Allah su taimaka su sa hannu akan abin da ya shafi takin nan. Don Allah a sassauta wa talaka saboda ya samu ya saka a gonakansa, domin noma babu taki ba aikin banza ne.
Shi ma dai wani matashin manomin na daban, Kamisu Bafiyo Soja, nuna rashin jin daɗin sa yayi dangane da yadda takin ke ci gaba da tsada a halin yanzu.
Ya batun tsadan taki kan fa ba a magana. Dan yanzu nan hakan ne, yanzu nan na je na sayo taki. Wallahi kan wannan ma hakura ba zan samu. Saboda da dai mun sani cewa akan iya samun ɗan tallafi, ɗan farashi mai ɗan sauƙi. To gaskiya bana maganar tsadan taki ba a ma magana. Don koda na feshi da ake ɗan samu ɗan kaɗan ɗin a je a yafa a gona, kuma gashi Allah ya kawo wani zamani noma, in dai ba takin nan ba a magana. Ko da ka yi noman ba dole ba ne ka samu abin da kake buƙata. Gaskiya muna kira ga hukumomi da masu hannu da shuni da za su iya tallafawa, saboda noman nan ita ne hanya da za a samu a yaƙi food insecurity.
Ganin da yadda takin zamanin ke ci gaba da tsada kuma al'umma suke yanayin nan na hannu baka hannu ƙwarya, ko akwai wasu hanyoyi ne da manoman za su iya amfani da su domin kaucewa sayan takin a daidai wannan lokaci? Wannan yasa muka ziyarci ofishin hukumar kula da bunƙasa aikin gona ta jihar Bauchi da ke da ofishin da ke kula da ɓangaren tsakiyar jihar, inda muka je ta bakin Malam Ahmad Yawo, inda shi kuwa da baki da cewar akwai wasu dabarbarun na daban.
To, akwai abin da ake ce masa crop rotation. In ka shuka wake a nan, sai ka ɗan sirka da gero ko dawa. To, shi wannan wake da gyaɗa suna da wasu sinadari na taki na nitrogen wanda suna iya ba wa wannan gero ko dawa ɗin wanda shi ba shi da wannan sinadarin. Abu na biyu kuma sai noma akai-akai. Idan ka yi noma yau, bayan kamar sati ɗaya ko biyu sai ka sake noma na hannu kenan. Ba wai sai gurin ya yi ciyawa ba. Ɗan wannan taɓa gindin amfanin da kake yi ɗin yau da gobe, to zai sa ya dinga jin shi kuma ana sa masa wasu abubuwa wanda yake da kama da taki ɗin. Akwai 'yan wasu halittu na micronutrient, wato ƙananan halittun abin da ake buƙata ake haɗa taki da shi manya-manya. To, akwai ƙananan su wanda suke cikin ƙasa ɗin naturally. So idan ana noma ana ɗauko su ana sawa gindin amfani, to zai taimaka tun da takin ya yi wahala.
Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Yanzu kuma sai labaranmu na ƙetare, inda za mu tsallaka ƙasashen waje, inda za ku ji cewa wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a wurin yaƙin neman zaɓen tsohon shugaban Amurka Donald Trump a jihar Pennsylvania lokacin da yake jawabi ga dubban magoya bayansa. Hukumar tsaron ƙasar ta FBI ta bayyana sunan maharin da Thomas Matthew Crooks, mai shekara 20 kuma ɗan jihar ne. Hotunan da aka watsa a kafafen sadarwa sun nuna lokacin da Donald Trump ya sunkuya cikin gaggawa ya ɓuya a ƙarƙashin abin magana yayin da yake tsaka da jawabi. A cikin wata sanarwa da hukumar kare fararen hula ta fitar, ta ce Trump na cikin ƙoshin lafiya kuma ana kare rayuwarsa. Shugaba Biden ya yi jawabi ga manema labarai a mahaifarsa ta Delaware, inda ya yi allawadai da harin. Yanzu kuma sai fagen wasanni tare da Bashar Ibrahim Umar.
An karkare buga ƙwallayen da aka fara a Germany na cin kofin nahiyar Turai, inda tawagar ƙasar Spain ta samu nasarar lashe kofin bayan da ta doke ƙungiyar Ingila da ci 2-1 a wasan da aka buga a hilin Berlin da ke can ƙasar Jamus. An zaɓi ɗan wasan tsakiya na tawagar ta Spain kuma mai buga wasa a ƙungiyar Manchester City, Rodrigo, a matsayin ɗan wasa mafi shahara, yayin da aka ɗauki Lamine Yamal a matsayin matashin gwarzon ɗan wasa, sai kuma Dani Olmo, wanda duka a cikin tawagar ta Spain, a matsayin wanda ya fi kowa zura ƙwallo a raga. Haka zalika a Copa America, an karkare wasan bayan da ƙungiyar Argentina ta samu nasarar doke Colombia da ci 1 mai ban haushi. Dan wasan gabar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, wato Lautaro Martinez, shine ya jefa ƙwallon ɗaya tilo. Hakan dai ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta tawagar Spain da tawagar ta Argentina za su gwabza tsakaninsu a wasan da za a buga a shekara mai zuwa. Dan wasan tsakiya na tawagar ta Argentina mai buga ƙwallo a Benfica da ke can Portugal, wato Angel Di Maria, ya yi murabus daga buga ma tawagar ta Argentina wasa. Dan wasan ya bayyana haka jim kaɗan bayan da ƙasar tashi ta yi nasara lashe kofin na Copa America, wanda ya bayyana cewa wannan ne wasa ta ƙarshe da zai zama a cikin tawagar ta Argentina. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar Chelsea da Borussia Dortmund da Arsenal, Emerick Aubameyang, wanda yake taka leda a Marseille da ke can Faransa, yana gab da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudiya, wato Al-Qadsiah, inda tsohon ɗan wasan Real Madrid, wato Nacho, ya koma a tun makon da ya gabata. Tun dai ƙungiyar ta Al-Qadsiah ta miƙa tayi har na euro miliyan 30 domin ganin ta mallaki ɗan wasan. Matashin ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Willy Kambwala ya kammala komawa ƙungiyar Villarreal daga ƙungiyar ta Manchester United bayan da aka kammala cinikin shi tare da yin gwajin lafiyarsa. To, ƙarshen rahoton kenan, Bashir Ibrahim Umar, labarun al'umma.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanin su.
Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta fara amfani da fasahar zamani wajen rajistar motoci. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta baiwa Sufeto Janar na 'yan sanda wa'adin kwanaki 7 ya dakatar da bayar da satifiket na CMRIS ga masu ababen hawa. Jihar Zamfara ta zamo ta farko wajen lashe jarrabawar ɗalibai masu hazaƙa a arewacin ƙasar kuma ta biyu a Najeriya. An sako 'yan jaridar Kaduna da aka yi garkuwa da su tare da iyalansu. Gwamnatin jihar Kano ta ƙudiri aniyar rushe gine-ginen da ba bisa ƙa'ida ba. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya isa New Jersey bayan sallamarsa daga asibiti. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta muku, Rabi'atul Adam, nake ce da ku ma'asalam.